Ismuka ya hayo ya qayyum.
Ummi! Ummi!
Na'am Mommy. Mommy gani.
Ummi, me kike jira har yanzu baki tafi ba? Kin kalli agogo kuwa?
Eh Mommy, ban wuce ba, Firdausu nake jira, amma dai na san duk yanda ake cikin su tana kan hanya.
To shikenan, zauna mu yi magana. Ummi.
Na'am Mommy.
Kin san abin da nake so da ke? So nake idan babanki ya shigo, ki faɗa masa cewa kina so ya kwashe mu gabaki ɗayan mu zuwa Jigawa mai sati 2 a can, kin ji ko?
Jigawa kuma Mommy?
Eh mana. Kin san fa ke kaɗai zaki faɗa masa ya amince.
Amma Mommy dai.
Ba na son wata magana. Kin dai sai akwai alƙawarin da na miki ko? Yawwa, to ke mun wannan, ni ma sai na miki naki. Ko ya kika gani?
To shikenan Mommy.
Mamana?
Na'am Daddy.
Lafiya baki tafi ba?
Eh.
Firdausi ta tsaya jira. Har ka fito kenan Alhaji.
Eh wallahi, ina so in biya ta banki ne. Mamana ice ko dai lafiya?
Eh, Daddy dama so nake yi a kwashe mu mu je Jigawa mu yi sati 2.
Sati 2 Jigawa kuma?
Eh Daddy.
Mamana, ke ce fa kwanaki nayi nayi sanda kuka yi hutu a tafi Jigawan nan kika ƙi. Anya, ko dai mamanki ta baki wani cin hanci ne?
A'a Daddy, ni dai kawai ina so ne yanzu.
To shikenan. Ku yi magana da mamanki sai a sa lokacin da ya dace. Insha Allahu ba wani abu.
To shikenan Daddy, na gode, Allah ya tsare ya kiyaye hanya.
Amin, sai na dawo.
To sai ka dawo Alhaji.
Yawwa.
Yawwa, Mommy na ce to yaushe za mu tafi?
Ina ganin kamar Wa alaikum salam. Firdausi.
Na'am Mommy, ina kwana?
Lafiya kalau.
Shine zaki bar ni sai yanzu zaki zo mu tafi?
I'm sorry.
Ga mai dala, Alhaji mai dala, ga mai dala, gashi nan ya iso, Alhaji mai dala.
Ranka ya tabbata nan ne gidan.
Tabbas haka ne kuwa.
Eh barka dai, yawa sa.
Assalamu alaikum. Da Allah bawan Allah tambaya muke gidan malam babba.
A ai mai sauƙi ne, wannan mahaifina ne ai.
Lalan ba damuwa, aka yan shigo ciki lalaka kamar iso yanci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah gafarta.
Ah, Sagir.
Barka da.
Barka shigowa.
Bismillah. Ina yini?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Lafiya.
Masha Allah.
Yawwa.
Allah gafarta, baƙi ne aka yi. Shine suka ce dama in yi musu iso.
To, za su nan wuri na? To, madalla. To, Sagir. Na ce ya nauyin ma'auni ya kai 90 ko 80?
To, Allah gafarta, a matsakaicin ma'auni za su kai 85.
A'a, madalla, madalla. Aje a shigo, aje a shigo. Kofa buɗe take. Eh, ai maza hanga. A'a, madalla.
Barka dai. Ya ce za ku iya shiga. To madalla. Eh, sannu.
Ranka daɗe, za ka iya tafiya. Okay, sir.
Sunanka Salim, kuma kai haifaffen doka ne. Kai mutum ne wanda zanto bai taɓa samun cikas ba akan duk abin da ya sanya gaba, yana yin nasara. A yanzu din ma ko wani ƙulli mai mahimmanci da ya taho da kai nan. To amma fa wannan karan in har ana son cimma nasarar ƙudurin naka, sai ka cimma gidan biyunka.
Gidan biyu kuma?
Ƙwarai kuwa.
A je a kira ta ne?
A kar ka damu, an gama komai. Mu je direba.
To ranka daɗe.
Alhaji Mai Dala mai motoci 19. Alhaji Mai Dala wurin siya baya jira. Alhaji Mai Dala cikin dubu ya shahara.
Kai, Fadila, Fadila rigima. To yanzu dai shikenan, na ga koki da sai ka ce wacce za a sace daga ƙofar gida zuwa nan. To ga na shigo yanzu sai me?
Amma dai daga nan gurin aiki zaka tafi ko?
Ƙarfe nawa kike so in tashi?
Ina so ka samu kuɗi da yawa kuma bana so ka sha wahala da yawa.
Kamar yaya kenan?
Ina nufin ka taso da wuri.
To shikenan. Yawwa, ba ma wannan ba. Ɗazu da na je ɗauko ki, na ga wata babban mota kuma alamun babban mutum ne a ciki. Kuma duk yadda aka yi wajen ke zo.
Ni ba wannan ba, ya kamata ka tafi, kaga rana yana yi don ka samu ka taso da wuri.
La, ya Jamil, ashe ka zo.
Amma me kuke har yanzu ku tafi ba?
Firdaus ce ta ɓata mana lokaci.
Ina kwana ya Jamil?
Lafiya ƙalau Firdaus, amma ya aka kuka ɓata lokaci haka?
Ummi, mummy fa?
Tana falo, muka bar ta a zaune.
Yawa, Anti Fadila, alƙawari na fa.
Alƙawarinki yana nan, ku je in kuka dawo sai ki zo ki karɓa.
To yanzu kun ga bai kamata ku ci gaba da ɓata lokaci ba. Ku zo mu je sai in sauke ku. Kin ga na samu abokan tafiya tun daga gida kenan.
To shikenan, Allah kiyaye Ahan to, bye bye.
Sai mun dawo.
Nafisa, kin sa abin nan mamaki yake ban?
Ni kuma wallahi raina a ɓace yake da kika ganni nan.
Na me kuma?
Haba, in ban da rashin wayo na Fadila, jahilci ne wai ke damunta ko yarinta? A ce saboda wannan wawan ɗan acaɓa ta ita kula Alhaji Mai Dala? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke dai bari ƙawata, nama bai zo hannun mai wuƙa ba ne.
Ai ku da ya sha suya.
Ƙawata kenan.
Ki bari, wannan wani irin wauta ne.
To, mun sai du'a'i.
Ke ma baki bacci ba kenan?
Eh wallahi Daddy, ban kwanta ba. Daddy. Daddy, gobe ne ƙauye da Bilkisu ƙawata.
Ba inda zaki. Ba inda zaki na ce.
Daddy, ba fa ni kaɗai zan je ba, tare da Ummi za mu je.
Mamana.
Na'am Daddy.
Har da ke za a je?
Eh Daddy, tare za mu je.
To shi kenan. Kar ku daɗe.
To Daddy, insha Allah.
Mun gode Daddy.
Rayuwar duniya ni abin da ban gane ba, mai san ka na gaskiya ba za ya so ya ɓata maka ba.
To shikenan. Zan ɗauka miki hoton sai in tura miki. Za ki gan shi ya yi kyau sosai wallahi. To shikenan, sai an jima.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wai ana sallama da Hajiya.
Hajiya? Ka ce mai gidan baya nan, ya tafi aiki.
Eh, wai Hajiyan ake son gani.
Hajiya kuma? Waye ne?
Wani ne a cikin mota.
Ok. Ka ce ya shigo.
Yawa ƙawata, na ce me yasa kika yi hakan?
Me kenan? Me na yi?
Abin da ya faru jiya mana.
Abin da ya faru? To menene a ciki? Ya zo ya tsaya da mota, ya nuno ni, ban je ba. Ya zo ya muku kyautar kuɗi kun karɓa. An zo ɗauka ta mun tafi, sai me kuma ya faru?
Amma kin san saboda ke ya tsaya jiya.
Saboda ni? Me kike nufi, Abida? Kin san ina da wanda nake so kuma akwai ranar shi a kaina.
Haka ne, amma kin san kina wasa da damar ki ko?
Wasa da dama fa kika ce, Abida. Akwai wata dama da ta wuce samun mijin da zan aura? Kuma na yi amfani da damar a lokacin da ta kamata? Ko ke kanki kin san na yi amfani da damata?
Haka ne, amma
Dakata, dan Allah mu bar maganan nan kuma kar mu sake ta daga yau dan Allah.
Kwaɗayi mabuɗin wahala, shi ɗan uwa ya zama jigo ne. Sa rana.
Alhaji, sai dai kuma ban san ko waye ba.
Sunana Alhaji Sidi shi da fice. Amma an fi sani na da Alhaji Mai Dala mai hannun kyauta.
Alhaji Mai Dala.
Ina zaune a Kano, Kaduna, Lagos da Abuja. Ina raka zinare da ɗanyen mai da kuma gina manya-manyan gidaje da fulazoji.
Alhaji Mai Dala.
Sannan ina shura kaya daga waje.
Allah sarki, masha Allahu.
Kamar yake sani, arziki da ɗaukaka ba shi ba ne cikin namiji in ba shi da iyali.
Wannan gaskiya ne.
To, akwai yarinyar ku na gani, Fadila. Tabbas, na yaba da tarbiyyarta da hankalinta, shi yasa na biyu ta sama.
To, Allah sarki. A gaskiya na ji daɗi kuma na yi farin ciki, na yaba da hankalinka. Sai dai kuma Fadila mun riga mun ba da ta. Yanzu haka ma ba don an ɗaga aurenta ba, da bai wuce sati 2 ba za a yi bikinta.
Ayya, ban sani ba ne. Shi ganin shine amfanin biyu ta sama. Amma babu damuwa, na gode.
Babu komai, ai mu ne da godiya.
Ga mai dala. Ga mai dala. Gashi nan ya iso. Alhaji Mai Dala.
Ga wannan.
Alhaji Mai Dala.
Wannan kuɗin da yawa haka duk nawa ne?
A'a, babu damuwa, ai wannan ba wani abu ba ne.
To Alhaji, an gode. Allah ya ƙara arziki.
Ayya, a ba damuwa. Ga wannan. Wannan katina ne. Akwai lambobi na jiki. In biki ya taso, ya kuɗin neme ni ma in ba da gudunmawa ta.
To shi kenan Alhaji. Ai da yake ma ita mace ai allura ce a cikin ruwa. In dai ba an riga an ɗora ba, an ce ba a gane mace tuwo sai miya ya ƙare.
Kwaɗayi mabuɗin wahala, shi ɗan uwa ya zama jigo ne.
Shikenan, ba damuwa insha Allah.
To Alhaji.
Sa rana. Mun biya sun biya. Sa rana. Wawa uwa sa rana.
Sannu.
Yau. Kamar ke ce Ummi ko?
Eh, ni ce.
Dama ya Hajiya ta ce min kina gaba da dawowa. A ɗan tsaya. Ga wannan. Ki ce mata na wuce.
Alhaji mai dala in ya tunzira duk sai ya ba ku dala tara. Alhaji mai dala cikin dubu ya gagara. Rayuwar duniya ni abin da ban gane ba. Mai san ka na gaskiya ba za ya so ya ɓata maka ba. Na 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 na. Na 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 na. Kwaɗayi mabuɗin wahala, yan wana sai mu kula. Ga wani can ya aje dala, za mu gano shi cikin daula.
Wa alaikum assalam. Kin dawo Ummi?
Mummy, waye ya fita yanzu?
Ko haɗu ne?
Eh, mun haɗu.
Alhaji mai dala kenan.
Alhaji mai dala? Waye kuma?
Ha! Waye shi, waye shi kike ta faman tambaya? Dole ne aka ce miki sai kin san ko waye shi? Ke dai ba dai kin gan shi ba? Ba ni. Ba na haɗa ajiye mana. Kuma billahi lazi na jikin ce ma wani cewa an ba mu kyautan kuɗi cikin gidan nan. Wallahi sai na yi ƙasa-ƙasa da ke. Ha ba, waye shi, waye shi.
Domin mu gane halal da haramiya a tarayya. Wai yaushe ne, wai yaushe ne, wai yaushe ne, wai yaushe ne, wai yaushe ne sa ranar, wai yaushe ne sa rana.
Eh, ai baki sani ba. Ai abin da ya kawo ni ma kenan wajen ki din. Ai ke ce baki gane ba, amma ni na san me ya kawo ni ai. Yawwa.
Da a ce fa mota kake tukawa ko keke napep, da wata rana sai na sa niqab da kaina mun tafi tare.
To, me yasa haka kuma?
Saboda abubuwa da yawa. Kaga na farko, ina tare da abin sona. Na biyu kuma, ina taya ka nema mana kuɗi.
Ke dai kina da abun ban mamaki da abun ban dariya.
Ba abun ban mamaki ba ne kuma ba abun dariya ba ne. Kawai so ne ya janyo haka. Ka san babu abin da baya sawa.
Gaskiya ne, haka ne. To yanzu ba ma dai wannan ba. Karfe nawa zaki je wajen ƙauye din?
Daga na yi azahar zan tafi. Ka san fa sai na je sannan za a ƙarasa shirya wasu abubuwa. Amma kai ƙarfe nawa za ka zo?
Anya ko zan je wajen nan?
Me yasa?
Kin ga duka ƙawayen yawanci samarin su masu mota ne.
Ni kuma ɗan acaɓa ne, ɗan acaɓan ma na alashe. Ko mashin ɗin kai na ban da shi, yau ina kan wannan, gobe ina kan wannan. To kin ga ai ba daidai ba ne kawai a zo ɗaukan ƙawayenki a mota, kawai sai a gani na zo a mashin. Ai kin ga kamar na zo miki da aji.
Haba Jamil, ka daina min irin haka. Idan samarinsu suna da mota, suna da hali irin naka? Kai ma ka sani bani da shakka nuna ka a ko'ina a matsayin miji. Don haka ka daina min irin haka, bana so.
To shikenan, ki haƙuri gimbiya, kin san dai ba na faɗi ba ne da ranki ya ɓaci ko?
Ko kai fa.
To shikenan, yanzu ba in zo in shiga garin nan in ga kuma ya za mu kasance a cikin garin. Sai dai da ta kasance kawai ma yi magana daga baya.
To yayi kyau, Allah ya taimaka.
To amin amin. To dan gida ga mana ko ke fa?
Watan ba ƙaramin daɗi nake ji ba da na ga na mallaki wannan filin.
Ni kaina Alhaji na yi farin ciki sosai da mallakar wannan filin.
Kin san ko da yanzu zan sai da shi sai na samu riban sama da miliyan 15.
Kai, masha Allah. To idan ya ƙara nan gaba kenan ai ba a cewa komai.
Ke dai bari, ko haya fa zan ba da shi a shekara ba ƙaramin kuɗi zan dinga karɓa ba.
To, masha Allahu. Ah, yauwa Alhaji, ɗazun bayan da ka fita, sai yaro ya yi sallama. Na ce musu ai baka na ka riga ka fita. Sai aka ce eh, wai dama ni ake son gani ko kai.
Ice ko dai lafiya?
Eh, lafiya ƙalau.
To me ya kawo shi?
Makahon daji.
Je ka magana kawai kai tsaye.
An kwance igiya ɗaya, mun tunkari guda biyun da suka rage. Sannan batiran fitilunmu sun yi sanyi.
Ku yi amfani da su a haka.
An amsa umarni.
Sannan ka a sake kira na sai komai ya kammala.
Mun cire batira cikin waya.
Na rasa me ke shirin faruwa.
A hanyar ku ta shigowa gari, akwai wata yarinya budurwa da kuka arba da ita, kuma ka kura mata ido, sai dai baka ce mata komai ba.
An yi haka.
To ita wannan yarinya ita ce gidan biyun naka. In muddin kana son cimma nasara akan wannan ƙudiri naka, to fa sai ka nemi soyayya da ita. Lalle ka nuna mata soyayya, kuma soyayya ta gaskiya ta haƙiƙa ta Allah da Annabi. Kar ka nuna mata kuɗi. Kul kar ka sa kuɗi a cikin lamarinta. Muskila ce, tana da wai sha'ani. To ga wani kuma na so ya shigo cikin lamarin naka.
Wani kuma?
Ƙwarai kuwa. Sagir.
Waye Sagir?
Uwa uwa rana. A ranar sa rana mun rasa me ke shirin faruwa.
Haka fa haka rayuwa take. Ta kuma wannan yarinya dai, to ban sani ba dai. Ita komai ne abin da ya kamata ta yi fushi fushi, wanda bai kamata ba shi ma fushi.
Ka san mata ne sai haƙuri fa.
Allah ko?
Wallahi talla.
Ba damuwa. Wannan raye. Kaga ya halak an ki ambato. Muna magana ta kuma sai ga ta.
Wallahi dai. Na dai mutum ne amma fa kaman cikin fushi take sai ka lallashi kayanka fa.
To kin ga, ke haƙuri.
Kaga, ni dai burin je ka ji da kayanka.
Ka tafi na. Da kai muka fara, da kai za mu ƙarasa abin nan. Ba dalilin ka ba ne duk abin da ya faru ya faru.
Ah, wai dama duk fushin nan da kike dalilin wannan abun ne, ba fa wani abu ba ne. Mun zauna ne mun warware duk abin da yake damuna tsakanina da mutuniyar.
Da fatan dai ta ba da tukwici abin da muke tsammanin ji daga gare ta.
Ba ƙarami ba kuwa. Saboda mutumin naki jiya ma da bacci ya dinga ɗirkawa yana munshari in gaya miki.
Gaskiya kam na ji daɗi sosai. Yanzu ma fa can wajen ta zan tafi.
Ah, to in dai ko haka ne, in kin je sai ki ƙarasa sauran aikin don ba mu ƙarasa ba.
To shikenan.
Gaskiya dai. Bari mu shiga nan mu yi sallah.
Ba damuwa. To a dawo lafiya.
Sarana mun biya sun biya sarana wawa uwa sarana.
Wato ina maka zance.
A ranar sarana mun rasa me ke shirin faruwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu, sannu da ƙoƙari. Tun ɗazu na aike ki, kin je kin samu Suwai ba, kun yi zaman ku kuna ta shashanci ko?
Wallahi Umma ba haka ba ne ba, Umman Suwai bace ta aike mu, shi yasa kika ga mun daɗe ga saƙon.
To maza sai ki shiga ɗaki, akwai abinci ki ɗauko ku zo ku ci, sai ku kama hanya ku yi islamiyya.
La Umma, kin manta yau fa Alhamis fa, wace Islamiyya kuma?
Na manta wallahi. Ku je ku ci abincin maza. Tun ɗazu yara na aike su sai ka ce wanda na aiki bawa garinsu. Ya yi kyau. Yawwa, tun da kun gama cin abincin kun ƙoshi, ga wanke wanken kin sai ku je ku ɗan ɗauraye ta taya ki, sai ku ɗan ja min ruwan girki, sai ki raka ta gida, saura ku tsaya gurin sanabi ku yi ta surutu, ki ɗau kuɗi ki siya min gawayi a gurin Mustapha.
Wa alaikum salam.
Wa ana sallama da Kubura.
Je ka ce tana zuwa.
Wai an ce ga ta nan zuwa.
Yauwa, na gode sosai, Allah saka da kai.
Wane ne kuma yake neman ki?
Wallahi Umma ban sani ba.
Ko da muka shigo mu ba mu ga kowa ba.
To, ku je ku gani ko waye. In ya so in kun dawo sai ku yi wanke-wanken.
Sannu.
Ya sannu.
Bawan Allah, daga ina?
Ya haƙuri, wajen wannan su.
To, kin ji Kubura, wai wajen ki ya zo.
To ina jin ka, wa ya aiko ka?
Ba kowa ya aiko ni ba, saƙon zuciya na ne.
Buɗe kunnenka da kyau domin ka ji saƙon da zan gaya maka. Ka gan mu nan? Lokacin da baya ƙarya shi muke jira, domin ko matsintan sun riga sun jefa fasansu kuma sun samo manya-manyan tarwaɗi.
Ubangiji da ya halicce mu baya duba kyau ko wani saban mu ko dukiyoyin mu, kawai iya amfani da zuciyoyin mu ne.
Mun san wannan, dan mun je makaranta mu ba jahilai ba ne ba.
A to.
Zaman lafiya da kwanciyar hankali ga ma'aurata isa manzo Allah ya umarce mu da mu zaɓi mace ta gari. Ganin ki na ga cewa ke mai tarbiyya ce ko mai addini. Shi yasa nake son ki. Allah ya miki albarka.
Sa rana, wai me ke faruwa? Sa rana, abin kamar ƙaruwa sai ya koma zautuwa ta wani fannin cutuwa mai kama da ƙishin ruwa damfara.
Wallahi Alhaji Kadeji.
Allah sarki, Allah ya ba matar shi ba ne. Daman wani baya auren matar wani.
Haka ne. Wallahi Alhaji in ka gan shi mutumin kirki sosai.
Hajiya, daga gani ɗaya hakkin gane cewa mutumin kirki ne?
Eh, ai ka san akwai yanayin kamalar mutum da kuma yanayin kalamansa.
Allah ya sa mu dace.
Amin Alhaji, na ce.
Kin ga, da Allah mu ban maganan nan. Ɗauka cewa kamar ba mu taɓa yin ta ba har abada.
Zuciya za ta kai ka tabarka da kyau ka gane. Haya. Rayuwa ba ta da tabbas a duniya, lokaci kaɗan ne. Duniya, duniya ‘yar kaɗan ce.
Ga su Alhaji, wannan ne ko?
Eh, su ne.
Amma na menene Alhaji?
Na kayana ne da kwastam suka kama. Na samu wata hanya nake so ko Allah zai sa mu gwada mu gani ko za a dace.
To, Allah ya sa a dace.
Amin.
Alhaji.
Na'am.
Wato, rayuwar yaranmu nake ta kalla.
Me ya faru da su?
Suna cikin farin ciki a yanzu. Duk abin da suka nema suna samu.
Wannan shi ake nufi da rufin asiri, kuma amfanin nema kenan.
Haka ne. Shi yasa nake son gidajen aurensu. Ko da bai fi nan ba, to kar ya gaza nan.
Ban gane ba.
Alhaji, ina son mazajen da yaranmu za su aura su kasance masu rufin asiri, ko da ba tarin dukiya ba.
Wannan kuma na Allah ne, shi ke azurta wanda ya so a kuma sanda ya so. Ke kanki ki iya tunawa, sanda na aure ki ba a taɓa tunanin zan iya riƙe ki ba.
Haka ne. Amma Alhaji, yanzu fa rayuwa ta canza. Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta.
Hajiya, me kike so ki faɗi ne kike tona kame-kame?
Alhaji, a gaskiya Alhaji Mai Dala shi zai auri Fadila.
A'a, ya da kuma hakin fito?
Eh, sauri nake in koma gida. Ka san fa da ƙyar yau aka bar ni na zo. Ina so gobe a bar ni in zo yini.
Gaskiya ne, saboda in kika yi haka kin ga kin gyara gobe kenan.
Shi yasa na ƙosa ranakun nan su zo. A ɗaura mana aure in koma karɓan umarni daga hannunka ga baki ɗaya.
Ai kaman yau ne, saura kwanaki ƙiris ya rage.
Shi yasa nake alfahari da kai mijina.
Ni ma ina alfahari da ke macen da babu irinta. Mu je ko?
To shikenan mu je.
In samu in je in aje ki kuma mu fita farauta mu ga me za mu samu. Yawwa, hau da bismillah tawan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kada ki sake gangancin irin wannan maganan, balle hakki tunanin faɗa mu.
Amma Alhaji.
Dakata da Allah. Ko bayan raina, Jamil shine angon Fadila. So kike ki zubar da mutunci na a idon duniya? To bari ki ji, ban san wannan magana ba. Ke ma ki ɗauka cewa ba ki taɓa saninta ba.
Aiko ni ma sai in babu raina Fadila za ta auri Jamil.
Ku yi abu ɗaya, ku zo tsohuwar mota mara inji. Ku jira umarnina sannan ku yauta kallon agogo.
Me kuma ya faru? Na ga duk ranki a ɓace.
Baƙonta dai cewa wai son ta yake.
To menene dan ya ce yana son ki? Yau na ji shashanci.
Wallahi Umma ba haka ba ne ba. Kalamansu ne da ya min duk suka sanyaya min jikina.
Kun gani ni ba zan iya shashancin ku ba, ina da abin yi a ɗaki. Ki sauri ku tashi ku je ku yi min wanke wanke. Bismillah.
Gashi da Umma ma ta tashi ta ƙyale ki.
Kin san wani abu? Duk lokacin da muke tare da ke, nakan kasa gane wani irin jin daɗi nake. Ina tsintan kaina cikin wani yanayi mai matuƙar burgewa.
Gaskiya Sagir, zuciyata tana cikin raɗaɗi.
Raɗaɗi kuma? Me yake faruwa ko kuma in ce me yake shirin faruwa?
Zai yi maka bayani in na samu mafita, don yanzu ƙofofin a rufe suke.
Kin ga, dan Allah gaggawa ta yi min kwatancen inda makullan nan suke in zo in buɗe dan sanin abin da yake faruwa.
A halin yanzu ni kaina ban san ina suke ba, balantana har in yi maka kwatance inda zaka je ka ɗauko su.
Amma ya kake gani, ya kamata a ce mu gano bakin zaren nan.
Haka ne Kebi, dan zama bai ganni ba gaskiya.
Zama bai ganka ba ko kuma zama bai gan mu ba. Ai duk abin da ya shafe ka, ni ma ya shafe ni. To, ya kake gani, me mafita?
Ina ganin zai kyautu in ga baba.
Eh, gaskiya. Amma baba ya dawo ne?
Bai dawo ba, amma na tabbata yana gab da dawowa.
To Allah ya dawo da shi lafiya.
Amin ya Allah.
Ta yaya haka ta kasance? Amma kin bani mamaki, Kubra.
A musulunce dai kin san an ce ka zaɓa wa 'ya'yanka uba na gari ko?
Haka ne, amma to me aibin Sagir?
Ba shi da aibin komai wallahi.
To me yasa hakan ta kasance?
Auna su ne a skeli na ga Salim ya fi Sagir farashi, shi yasa na ɗauki Salim ɗin.
To ke ta yaya aka yi kika gane cewa Salim ya fi Sagir ɗin farashin?
Kin san wake ɗaya shi ke ɓata gari.
Amma yanzu dan Allah yanzu da wani ido zan kalle shi?
Shiwa?
Shi Sagir ɗin mana.
Na annabawa kawai zai yi yayi haƙuri.
Zuciya za ta kai ka tabarka da kyau ka gane. Haya, rayuwa ba ta da
Na abubuwan nan yanzu sai a hankali.
Wallahi. Amma wannan lamarin yayi matuƙar bani mamaki.
Ya baki mamaki ko kuma ya bani mamaki. Amma fa insha Allah mun kusa gano matsalar inda take.
Ko yanzu Sagir a wani hali yake ciki oho?
Yana nan ba yanda ban yi ba ya zo mu fita. Sai tunani yake a cikin gida ya sa damuwa a kansa. Allah ya samu dace.
Amin ya Allah.
Ba sai ka yi magana ba, na sa abin da ya faru. Ka zo ne kan maganar Kubra. Amma ina so ka sani, wani a cikin tsarin aikinsa. Bincike ya nuna kai ne mutumin da na gani cikin al'amarinsa. Saboda haka sai ka yi haƙuri, ba matarka ba ce. A gane, ka yi haƙuri, matarka ba ce, amma ina so ka sani a duk karkarar nan ko kuma in ce cikin garin nan gabaki ɗaya, yadda ka gani kuma kana so ka aura, ka zo ka same ni, zan shige maka gaba.
Sarana, wai me ke faruwa? Sarana, abin kamar ƙaruwa sai ya koma zautuwa.
Ta wani fannin cutuwa mai kama da ƙishin ruwa, damfara da cin amana, kowa ya sani babu daɗi.
To ka ji abin da faru Salim. Don haka ka yi nasara kuma aikinka zai kammalu cikin sauƙi.
Masha Allah, gaskiya na yi farin ciki kuma na ji farin ciki sosai matuƙa. Na ji daɗi sosai, Allah ya saka da alkhairi.
To kuma kaga duk abu ka tunkara, ka tunkare shi kan kai tsaye, ka kai fargaba don kana da nasara a cikinsa. Kai kai kai. Ai lamarin wato haka abin yake.
Ga wannan kuma. Ainihin saƙon daga baya zan yi kure shi.
Kuma?
Insha Allah.
To madalla. To shikenan.
Insha Allah.
Sauka lafiya.
Amin su Amin su amin.
Allah ya kiyaye. A'a. Wai.
La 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 Sarana. Oh, oh, oh. Wai yaushe ne, wai yaushe ne?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Fadila, zauna.
Mami, lafiya?
Kin san wani Alhaji Mai Dala?
Ya zo nan ne?
Baki amsa min tambayata ba.
Mun taɓa haɗuwa da shi ni da ƙawayena. Har ma ya raba musu kuɗi. Ya so ya yi magana da ni amma ban ba shi dama ba. A lokacin kuma Jamil ya zo ɗauka ta.
To duk rimtsi shi nake so ki aura.
Aure, Momi?
Ƙwarai aure. Tun da kika taso a rayuwarki, kin taɓa neman wani abu wanda ba miki shi ba?
A'a.
To a karo na farko, ni ma ina so ki min wannan.
Amma Momi, kin san Jamil nake so. Kuma da shi aka saka mun rana, Momi, ta ya.
Dakata. Ba wai na zaunar da ke nan bane don mu yi sa'in sani da ke. Na zaunar da ke ne in sanar da ke abin da za a yi, abin da nake so a yi. Sannan ina so ki saka a ranki, idan har ni na haife ki, to wallahi Alhaji Mai Dala shi ne mijinki.
A ranar sa rana mun rasa me ke shirin faruwa. A ranar sa rana budurwa za ta zama tsohuwa. Sa rana. Wai me ke faruwa? Sa rana. Min kamar ƙaruwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Zuciya za ta kai ka tabarka da kyau ka gane. Haya. Rayuwa ba ta da tabbas a duniya.
Hajiya, na ga kiran ki, Allah sa ce lafiya.
Lafiya ƙalau. Na kira ka ne domin mu yi wata magana. Ka san Hausawa sun ce da zafi-zafi ake dukan ƙarfe.
Wannan gaskiya ne.
Abin da nake so na sani shine, har yanzu kana son Fadila? Za ka karɓe ta a matsayin mata?
Amma Hajiya, kuka ce an bana ta.
Ni ce fa mahaifiyar Fadila. Duk wani abu da na tsara ma Fadila za ta karɓe shi hannu biyu.
In dai haka ne ku, ko yanzu a ɗora mana aure, a shirye nake na aure Fadila.
Masha Allah. To ka sanya a ranka, Fadila ta zama matarka.
To masha Allah. Amma kina ganin za ta anshe ni a matsayin mijinta?
Wannan aiki na ne. Don haka, ka bar komai a hannuna.
To shi kuma yawan zai aure ta, ya zami da shi?
Talaka ne fa, kuma ma ɗan acaɓa. Don haka abin da za mu yi da shi ai abu ne mai sauƙi.
Gaskiya ne.
Zan yi duk yadda zan yi, ta rabu da shi cikin sauƙi ko ɓacin rai. Na tanadi duk wata hanyar da zan bi na raba su.
Masha Allah.
Kwaɗayi mabuɗin wahala, shi ɗan uwa ya zama jigo ne. Sa rana.
Ke, Ki da hankali ne? Kina kallon bako ɗin amma ba za ki gaishe shi ba? Irin tarbiyyar da na baku kenan?
Ina wuni?
Lafiya lau.
Sannu, kai haƙuri ko?
Ba damuwa Hajiya.
Ka san yaran yanzu.
A karki damu Hajiya, kin san komai a hankali ake min sa.
Bar ni da ita.
A'a, babu komai Hajiya, na san haka za ta faru. Ni yanzu bari zo in ji domin ina jira na.
To shi kenan Alhaji. Shegiya. Ta ja yau ko kuɗi ma bai bani ba.
In dai za ka biya zuciya.
To, baba, ni na yi iya abin da zan iya ma, na gama iya ƙoƙarina. Wallahi iyalinka na gaya ma ko a waje za su kwana, sai dai su je su kwana. Dan sai na karɓi gidanka, shine gaskiyar lamari. In ya so daga baya kamun ciko, don wannan gidan zan karɓe shi a bisa lalura. Shine gaskiyar lamari.
Alhaji, wallahi na san kamun, ka ƙara kamun, wallahi ba da san raina kuɗin ka san lalace a hannuna ba.
Wannan ba ta shafe ni ba. Kai, mu je a je gidan shi a fito da komai da komai a gidan shi. Sa'an nan kuma zai sa hannu ya zama na gidan ta zama mallaka ta. Shine gaskiyar lamari.
Yanzu Alhaji, in ka kore na wannan gida, ina zan je da iyali na in zauna? Wallahi yau abin da zan ci ma a gidan nan wallahi ban da shi.
To ni ina ruwana, ku kwana titi mana. Kai, mu je a kwaso duk abubuwan da yake na gidan shi gaba ɗaya.
Dakata.
La, mai dala.
Ga mai dala.
Kin san shi ne?
Duk na ji abin da ke faruwa. Yanzu kai nawa ne kuɗin naka?
3,800,000. Za ka biya mene?
Sunana Alhaji Mai Dala. Kuɗi bai taɓa zama matsala a gare ni ba. Cash kake so ko transfer?
Cash nake so, ina so na gansu kuru-kuru ne.
Ba damuwa. Ku tafi da baba a sai mai kayan abinci wani zai ishe shi enough. Bayan kun gama, ka kawo min shi office mu ga me kamata a mai.
To alhamdulillah.
Kai, dakata. Ya baban kuɗi ba za a wuce kawai da shi.
Ku je kai ka zo ka samu a mota ba kuɗinka.
Ga mai dala kun gan shi shine mai dala. In ya tunzira duk sai ya ba ku dala tara. Alhaji mai dala cikin dubu ya gagara. Alhaji mai dala mai motoci 19. Alhaji mai dala wurin siya baya jira.
Amma wai Fadila, lafiya ko kwana biyun nan gaba ɗaya na ga abubuwa sun canza matuƙa. Akwai damuwa ne?
Jamil, za ka iya rabuwa da ni?
Fadila, kin san me yake faɗi kuwa? Dan Allah wannan tunanin ya daina ziyartar zuciyarki. Kin manta da cewa ke fitila ce a rayuwata?
Ina son ka. Da kai kaɗai nake burin rayuwa. Babu wani ƙyale-ƙyale ko ruɗin duniya da zai sa in bar ka.
Na sani, amma akwai wani matsala ne, wani abu ya faru ne?
Babu. Kawai dai ina so ka tabbatar da yadda nake son ka ne. Ba zan iya rayuwa babu kai ba.
Kada ki manta, na sani. Kada ki manta na faɗa miki, in na rasa ki ba zan yi aure ba.
Ba za ma ka rasa ni ba, za ka rasa ni ba har abada.
To Allah ya sa.
Amin.
Na ga rana ta yi, ya kamata in zo in zagaya cikin garin nan, mu ga me Allah zai ba mu ko?
To Allah ya taimaka ya ba da sa'a.
To amin amin. Au, yau ba za a ga ni ba? Na lura ma kin kosa yau in tafi kenan ko?
A'a, Allah dai ba da sa'a. Ai ni nawa addu'a ne.
Ni sai kin raka na ƙofa.
To shikenan mu je in raka ka.
To wai mutumin nan ma waye shi ne?
To bakin ce kin san shi ba?
A'a, ya taɓa zuwa gidanmu da ya bani kyautan kuɗi.
Kuɗi? Ashe ɗan uwanku ne?
A'a, ba na ce ba, amma dai ko yaya dai ne dai mutumin nan yana da kirki, kuma kuɗi ba matsalarsa ba ne kamar yadda ya ce.
Gaskiya mutumin kirki ne in dai kuwa haka ne. Gaskiya kun more wallahi.
Kwaɗayi mabuɗin wahala, shi ɗan Ya zama jigo ne. Sa rana, sa rana.
Na san baka san da ba ko?
Tabbas haka ne, ranka ya daɗe.
Sunan Alhaji Mai Dala, amma an fi sani na da mai hannun kyauta.
To, ranka ya daɗe. Allah ya sa dai lafiya.
Alhaji Mai Dala, ga mai dala.
Ban cika magana ba, saboda ina da wayannan su suke ƙara samun zance na.
Ranka ya daɗe, ban gane ba, me kake buƙata ne?
Ka nemi kuɗi, ka tara kuɗi, za ka samu duk abin da kake so a rayuwarka.
Har yanzu dai ranka ya daɗe ban fahimce ka ba.
Wannan dala 500 ce, so mun taɓa ne. Wannan kati na ne, za ka yi akwai lambobi a ciki, za ka iya kira na.
Amma ranka ya daɗe, wannan duk na menene haka?
Ina son ka, da kai kaɗai nake burin rayuwa. Babu wani ƙyale-ƙyale ko ruɗin duniya da zai sa in barka.
Na sani, amma akwai wani matsala ne?
Kawai dai ina so ka tabbatar da yadda nake son ka ne.
Me yake faruwa ko kuma in ce me yake shirin faruwa?
To, akwai yarinya kun na gani, Fadila. Tabbas na yaba da hankalinta, shi yasa na biyu ta sama.
Saura ku tsaya gurin sanabi ku yi ta surutu.
Sa rana.
Amma kin san kina wasa da damar ki ko?
Akwai wata dama da ta wuce samun mijin da zan aura?
Haka ne, amma
Dakata.
To shi kuma yawan zai aure ta, ya zami da shi?
Na tanadi duk wata hanyar da zan bi na raba su.
Soyayya gamuwar jini. Haka na ji samarin zamani suna ta faɗi a tsakankaninsu. Amma dai yaro ne mu kuɗi tun abin sai bai zo ba. Sa rana.
Amma Hajiya, wani laifi na aikata haka?
Kai talaka ne, a caɓa kake yi, mashin ɗin ma ba naka ba ne, taɓa ka lashe kake yi. Ta ya kake tunanin zan ɗauki ‘'yata daga wannan duniyar na maida ta duniyar ka?
Amma Hajiya.
A'a, zan baka ₦2 miliyan. Sai ka sake sabuwar rayuwa.
Jahilci ne wai ke damunta ko yarinta? A ce saboda wannan wawan ɗan acaɓa ta ita kula Alhaji Mai Dala?
Ke dai bari ƙawata, nama bai zo hannun mai wuƙa ba ne.
Ai ku da ya sha suya.
Sa rana daga kamfanin K Doka Entertainment Nigeria Limited.
Ko bayan raina, Jamil shine angon Fadila.
Ki san me ke miki ciwo kuwa? Jamil kike so. Kuma kin fi kowa sanin Jamil ba shi da kowa, ba shi da komai.
Wallahi ban taɓa zaton akwai ran da yaya Jamil zai buɗe baki ya ce ya rabu da anti ba.
So kike ki zubar da mutunci na a idon duniya?
Ka nemi kuɗi, ka tara kuɗi, za ka samu duk abin da kake so a rayuwarka.
Har yanzu dai ranka ya daɗe ban fahimce ka ba.
Sa rana ya baje hajarsa domin ganin ɗansa ya sace zuciyarta. Kai ka ji mata masu soyayyar ƙunar baƙin wake. Sa rana.
Kai, a je gidan shi a fito da komai da komai a gidan shi.
Wallahi yau abin da zan ci ma a gidan nan wallahi ban da shi.
Yanzu kai nawa ne kuɗin naka?
3,800,000.
Cash kake so ko transfer?
Cash nake so, ina so na gansu kuru-kuru ne.
Ku tafi da baba, a sai mai kayan abinci wani zai ishe shi enough.
Alhamdulillah. Kai dakata. Ya baban kuɗi ba za a wuce kawai da shi.
Ku je kai ka samu a mota ba kuɗinka.
Sa rana. Amma dai idan aka ci gaba da turzawa, to fa matan kaɗi zai shiga tulu. Ai kuwa ya sa musu ranar baƙin ciki a rayuwarsu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji kuɗi na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan ba wai rabuwa ba ce, cin amana ne saboda abin duniya.
Yau na ga Alhaji Mai Dala ɗin nan fa.
Mai dala?
Ko dai mamanki ta baki wani cin hanci ne?
Sa rana labari Anas K. Doka, tsara labari Usman Alfala, shiryawa Abdullahi Abbas, ɗaukar nauyi K Doka Entertainment, ba da umarni Usman Alfala, sai haƙuri.
Kai, ashe dai ba ni kaɗai ba ne nake buƙatar kuɗi domin sauya rayuwata.
Dakata. Kar ka kuskura ka ƙaraso inda nake, ba na buƙatar sake ganin ka a cikin rayuwata.
Sa rana. Shirin zai riƙa zuwa muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Doka Arewa TV da kuma Facebook ɗinmu Anas Kasim Doka. Ku yi subscribing kuma ku danna ƙararrawa domin sanar muku a duk lokacin da muka fara ɗora shi. Sa rana.
Da ban gane ba, mai san ka na gaskiya ba za ya so ya ɓata maka ba.
Mu kula a wani can ya ajadala, za mu gano shi cikin daula, amma biyar sa kwai wahala, ciki baki mai da hula. Duniya labari ce, ga wani can yayo zaune, lokacin wani ke kwance, ga wani can yayo miƙe. Shi rabanka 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 ne, ba za ya guje maka ba. Haka abin da ka samu shine naka, ba za a hana maka ba. Amma gaskiya ta yi wuya, ƙarya ta yi yaɗo, da fara babu ya, amana babu ya, yaudara babu ya, cuta babu ya. Idan ka samu masoyi na gaskiya, sai ka gode wa Rabba. Ainihin da samun masoyi na gaskiya ba za ya zama asara ba. Barbiyewa ruɗin zuciya ba za ta kai mu gari ba ba. Cin amana ba namu ne ba, yaudara ba namu ne ba. Yarda da wanda ya yarda da kai, yarda da wanda ya yarda da kai.